Wannan ɗan iska.
To, mun yi wata gagarumar nasara lokacin da Allah ya ba mu nasara muka kama wannan. Wannan da kuke gani kasurgumin ɓarawo ne na daji, kuma mai satar shanu, mai satar mutane da garkuwa da su da karɓar kuɗin fansa.
Kai, kallo. Kai ya buge.
Yana ƙarƙashin ƙungiyar, ko in ce dabar wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Sani Muhindinge. Dubunsa ta cika, kuma dama Hausawa suna cewa ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya kama shi, kuma gashi a hannu ya zo hannu. Ya yi bayanai da yawa, ya ce shi bai san sau nawa aka je ba, bai san iya mutanen da aka kashe ba, amma dai yanzu dubu ta cika. Ina so ku yi wa masu kallon mu da masu sauraron mu bayani. Ya sunanka?
Ya buɗe baki.
Ka buɗe baki, Alhaji Sirajo. Sirajo. Sirajo wa? Sirajo Mamman. Akwai wani suna da ake gaya ma. Wani suna ake gaya maka? Kutuka.
Ba mu jin ka.
Eh, sai yanzu.
Shi ba taɓa kama shi ba.
Lokaci ne ya riga ya yi.
Ina magana game da magana zuwa saboda Allah. Buɗe baki. Wa ya wasa shi ne ke
So, a wace daba kake?
Yarbo ba mu
Ka buɗe bakinka. Sani Maudinge shi ne shugaban ku. To kai ma an ce daba ce taka kake da ita kake cin karenka ba babbaka. Yara nawa ne a ƙarƙashin ka? A wurin sa? To, kai ne mataimakin shi? To,
Ka ce ba taɓa kama ka ba.
Shi ma ɗin Allah da zai zo hannu.
Me yasa ba taɓa kama ka ba?
Yanzu yara nawa ne a ƙarƙashin ku? Aƙalla za ku kai kuku nawa a cikin daji? Za ku kai kuku 200? Za ku iya wuce 200. To ƙarfe bindiga fa? Za su kai 150. To yanzu kai Kutuka, aƙalla ba a ƙasar ba, ka kashe mutum nawa ne? Yanzu shekarar ka nawa dai a wannan sana'a? 35 kana yi? Ana wannan fashin dajin da kai? Da farawa? Kana ɗan shekara 35 ka fara? Daga kamun bindigu su zo.
A taɓa kama shi?
Ba a taɓa kama shi sai wannan karan.
Ya ce bai taɓa kama Wala age ɗin shi.
Shekarar shi nawa da haihuwa?
Yanzu Kidnapping.
Ya ce 35.
Wannan? A wannan ba
Shekararsa 50.
Ehem.
Waɗannan harkar sata da garkuwa da mutane ɗin nan, aƙalla ba ƙasar ba, ƙarƙashin shugabancinka ka kama ya kai mutum nawa? A'a, ka ɗan yi mana, za su kai 100? Wanda aka kashe ba, wanda kuka shiga, aƙalla ƙauyukan da kuka je kuka yi attack. Abin yana da yawa. To yanzu me za ka ce yanzu da 'yan uwanka irinka da suke irin wannan ta'addanci? Su Sani yanzu me wanne saƙo za ka tura musu? Kana ganin akwai riba a cikin wannan sana'a?
Ina ganin akwai riba saboda ina jin bayanai guda guda suna.
A'a.
Kuma ina ganin.
Ka san me nake nufi? Sata da kuke yi tana da amfani?
A yanzu.
Akwai riba a cikin ta?
Yanzu da ina ga kamar, amma yanzu
Ba ta da amfani saboda ka zo hannu. To yanzu aƙalla gidanka nawa? Gidajenka nawa?
Gidana guda.
Ba mu labarin samayyar ka ne ko?
Gonakinka guda nawa? Tunda ai kai mai dukiya ne. Shanunka guda nawa? Ai so nake ka gaya mana me ka mallaka yanzu, me ribar ka a cikin wannan sana'a?
Gonaki yanzu ni ai gonaki ka ga yanzu ba noma. Sai ma dai can cikin saboda ba su noma.
Kana da su?
Eh, dai can cikin daji.
To yanzu me ka siya?
Nan za mu iba.
Irin kuɗin kidnapping nan.
Nan za mu iba.
Sai aka ji ni mana. Irin kuɗin kidnapping nan da kuke karɓa, miliyan 500, miliyan 200, kai naka kuɗin suna ina?
To, ai ka san abu ne na halin yanzu kuma akwai buƙatu. Kuma ka san buƙatun nan, ai da dama abubuwan ma da baka tunani kana iya zuwa ka yi su. Saboda kuɗi ne ga su nan dai kana ga in dai ka tashi lafiya.
Kana ajiya a banki?
Eh?
Kana ajiya a banki?
Ni ban taɓa ajiya.
Sai a ina kake ɓoye kuɗinka?
Sai dai a gida. Nan bai.
To yanzu nage, ok, tunda daji ne ba za mu iya zuwa ba. Nage.
To ai gaskiya zan yi
Nagenka guda nawa ce?
Eh? To ni yanzu nage wajen
Za ka yi kafa nawa?
Wajen nage yanzu mu ban su saboda an kore su. An koma.
Amma dalilin kama ka, wani tsoho fa aka kore wa nage, kuma ya ganka ya nuna ka ya ce kai ka sace masa.
Ai ba nage ba ne.
Menene?
Shanun huka ne guda.
To saniyar huka dai ai saniya ce.
Shanu i. Ma dai wajen nage.
Yaran ka suka kora ko wasu
ba? A'a. Can dai abokan
Kafin a kore sun kai nawa?
Ha babba haka ne.
To, ha babba haka ne. To, mun gode.
Daba su nawa?
Ai ya faɗa.
Nawa?
Ya ce sun fi 250.
Daba.
Eh, a dabar su a cikin daji.
Eh, daba su a cikin daji.
Ai wuri wuri ne.
Ina ya ba lissafa mana areas ɗin.
To ai mu daban muka nan mu da sanu da kake wannan wurin nan da sa. Wancan kawai ai
Kana da auto.
To mun gode.